من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم. وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم، نحن نعلمهم، سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم. وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم، إن الله غفور رحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي في السماء ملكه وفي الأرض سلطانه وفي البحر عظمته. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وفي السنة كالقمر إذا تلاها، ومن تمسك بها فقد عاش في نور النهار إذا تجلى، ومن تركها فقد هبط في ظلمات الليل إذا يغشى. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذني الله منها وإياكم إخوة الإيمان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ƙara yabo da jinjina ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya ba mu dama ya ja numfashinmu ya sake haɗa mu a wannan wuri, a wannan makaranta, a wannan farfajiya, wannan masallacin mai albarka don ci gaban karatun da muka yi a wannan watan na Ramadana. Allah mu ne maka godiya, muna ƙara salati zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da alayensa da waɗanda na bi su da kyakkyawan koyi zuwa rana da ‘ya'ya da dukiya ba za su yi amfani ba sai wanda ya zo ma Allah da zuciya kubutatta. Bayan haka, ya ku uwayenmu, kakanninmu, yannanmu, sa'o'inmu, ‘ya'yanmu, ƙannanmu, kuma masoyanmu, mune muku addu'a ta musulunci, mune muku addu'a da musulunci ya tsara a wa ‘yan uwa. Allah muna roƙonka ya Allah, duk wanda a wurin ga Allah ka yadda da shi. Allah ka lulluɓe mu da amincinka ya Allah. Allah ka tabbatar da amincinka a gare mu. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya biya muku bukatocinku, matsalolinku Allah ya yaye muku, damuwoyinku Allah ya kuranye muku. Kada Allah ya sa ku yi baƙin ciki na rayuwa duniya da lahira. Allah ya haɗa ku da farin cikin rayuwa duniya da lahira. Sauti ya haɗu, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ka kai mu aljanna.
Kun kawo sauti, kun so sauti, kun so sauti. Allah ka sa muna a mizani. Allah, mun yi tawassuli da wannan hidimar da sun kai. Allah, duk bukatocinmu Allah ka biya muna, matsalolinmu ka kuranye muna. Wasu ma sun sake kawowa, ni ma na ga an turo kusan wasu kuɗaɗe, amma ban san akwai wata ce na donation ne na sayan speaker, na ga 10,000, kuma na ga 5,000, amma dai shi 5,000 ban ga an yi bayanin komai ba, to ban san shi wane ne ba. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Yadda kun ka faranta mu wannan majalisi, Allah ya faranta muku rayuwa duniya da lahira. Alaramma, mu tai.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وهذا ذكر مبارك أنزلناه. أفأنتم له منكرون.
Da zarce.
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala a wannan sura ta Suratul Anbiya, an ambace ta Suratul Anbiya, sura annabawa. Sura me? Annabawa. Amma duk inda muka hito ba ambaci annabi ba, sai nan zuwa ƙarshe-ƙarshe sai Allah ya fara zai jero annabawan ya ci gaba da ambatarsu. Na farko, waye annabi? Waye annabi? Waye manzo? Da manzo da annabi suna da bambanci. Shi annabi wanda Allah zai umarce shi da wata ibada, amma fa bai umarce ya faɗa ma kowa ba, shi ɗaya zai yi, ko ɗiya ne da mata ne ba zai ce su yi ba. Shi annabi, shi annabi. Amma shi kuma manzo, tarifin da malamai sun kai, falaisa kullu nabiyyin rasulin, ba kowane annabi ne manzo ba. Da haka da yawa annabawa sun yi yawa sun tafi, su mahi yawa abin da Allah ka ba su, umarnin da ya ka ba su na su yi bauta, yana tahowa ne ta hanyar mafarki, ba wahayi ba. Annabi kenan. Amma manzo, irin manzonmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, irin manzonmu Nuhu alaihi salam, irin su Ibrahim, irin su Yusuf, irin su Musa, irin sauransu dai haka. Mai yawa manzannin da su manzanni, ba ka zama manzo sai ka zan annabi. Kuna fata? Fa kullu rasulin nabiyyin, dan ba ka zama manzo sai ka zan annabi. Yanzu kamar ka taso sai a ce ma professor, kan da ka zan kai karatu ka zan professor, ai na gani akwai matakai da yawa. To in ka zan professor, ba a batun cewa baka yi firamare ba, ko ana batun wannan? Ba a batu. Ba a cewa baka yi sakandare ba, ba a batun cewa baka yi ba, ka sha wahala, ka sha gwagwarmaya. To kan da ka zan manzo sai ka zan annabi. To Annabi Ibrahim alaihi salam annabi ne kuma manzo ne, kuma yana cikin ulul azmi minar rusuli, gima-gima, jima-jima, manya-manyan manzannin da Allah ka ji da su a can fadarsa. Su ne ‘yan kud da kud cikin manzannin Allah guda biyar, kamar yadda Allah yake cewa:
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Nan ina son mu gane, a kan da mu shiga abin da za a yi, ki gane matsayin Annabi Ibrahim alaihi salam. Mu gane matsayi ne da kima da irin darajar da Allah ya bashi da irin kuramne da ya sha. Na Allah ya ce wa idh akhadna, ka tuna ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yayin da akhadna Muka riki mithaqan ko muka riki alƙawali minan nabiyina, daga annabawa. Annabawan nan kai kana ciki, wa minka, wa minka kai Annabi Muhammad. Mun riƙe alƙawali daga gare ka, alƙawali mai kauri. Wa Musa, haka ne ko? Wa idh akhadna min mithaqin wa minka wa min Nuhin, abuwan Annabi Nuhu alaihi salam. Kun ga na an samu wani takadimi da ta'khiri da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Nuhu alaihi salam. Wa ya fara zuwa? Annabi Nuhu alaihi salam. Amma wurin ambato sai Allah ya fara ambatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce mun riƙe alƙawali gare ka, wa minka wa min Nuhin, mun riƙa ga Nuhu alaihi salam, wa Ibrahima, da Ibrahim, Annabi Ibrahim, wa Musa, shi ma Isa mun riƙe alƙawali, wa Isa ibn Maryam, da Isa ɗan Maryam, wa akhadna minhum, Allah ya ce mun riƙa, mun kulla alƙawali da su, mithaqan, alƙawali, galizan, mai ƙarfi. Wa'annan su ne ulul azmi minar rusul. Duk manzannin Allah waɗanga su ne gabansu. Su ko cikin waɗanga biyar, Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ne gabansu. To wannan Ibrahim alaihi salam shi na Allah ke faɗa muna, walaƙad, haƙiƙa, ataina, mun bayar gawa Ibrahima, ga Ibrahima, Annabi Ibrahim, rushudahu, shirya tai, mun ba shi shirya, min qablu, ai munzu sigirihi, tun yana ɗan ƙarami mun ka ba shi shirya, muka shiryar da shi, bai bauta ma taurari ba, bai bauta ma rana ba, bai bauta ma gumuka ba. Tun yana ɗan ƙarami Allah ya ce muka ba shi da shi. Shi irin shashanci ko ɗan shashanci da aka yi na ƙurciya, Annabi Ibrahim alaihi salam bai yi ba. Rushudahu min qablu. Sai wani malami yake cewa, yana fassarawa, ya ce abin da yake ce ma wannan rushudahu ɗin nan, ai wani wuri Allah ya ce, wa tilka hujjatuna.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم.
Allah ya ce wa tilka hujjatuna, wayancan hujjojinmu, za a kawo hujjojin suna nan tahi, atainaha Ibrahima, Allah ya ce mun ba Annabi Ibrahima wayannan hujjojin, zuwa ga ina? Ila qaumihi, ya zo ma mutanensa da su, ya yi musu bayani abin da an na daidai, abin da suke bauta na taurari ya zan ba daidai ba ne. Narfa'u darajatin man nasha, Allah ya ce mu in ji Allah, mu muka ɗaga darajar wanda mun kaso. ‘Yan uwa mai albarka, Allah yake ɗaga daraja. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, Allah yake ɗaga daraja. Kada ki zamo mai baƙin ciki da kowa, kada ki zamo mai hasada da kowa. Wallahi kowa Allah ya tsara mai rayuwa te, kuma babu wanda ya isa ya canza rayuwar nan, babu wanda ya isa ya canza wannan tsarin. Wallahi in Allah ya ce sai kowa ya san ki, sai kowa ya san ki. In ko ‘yan kutungwila da kulle-kulle suna kwana su yini suna yi, wallahi sai sun kare ki take wuyan su ki gaba, babu yadda za su yi. Don haka kakki baƙin ciki da ‘yar uwa, ku daina baƙin ciki da ‘yan uwanku, kowa kowa fata alkhairi, kowa Allah ya tsara rayuwarsa. Narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Lalle Ubangijinka ya kai Ibrahim alaihi salam, ko Ubangijinka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ku ‘yan uwa, Ubangijinmu hakimun, mai hikima ne. Duk abin da kaga ya aza, to nan ya cancanta aza shi. Da ya ce alaramma ya haddace Ƙur'ani, ya cancanta alaramma ya haddace Ƙur'ani. Da ya kamata wanga ya haddace, ya kamata ya haddace. Da ya kamata ya aza ki ke haihuwa 12, ke cancanta. Wata na can ba ta samu guda ba tana roƙo. Duk abin da kaga Allah ya aza, shi ya san hikimar da ya aza. Alimun, kuma masani na ga duk abin da ke gudana tsakanin bayi. Walaqad atayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimina. Ai Ibrahim kana ahlan lizalika, Allah ya cancanta yi haka din.
Ya cancanta shi ka aza abu inda ya kamata, kuma inda ba a cewa me yasa, inda ba a cewa mi da kai, inda ba a cewa bari. A'a, kana ahlan lizalik, Allah ya cancanta, yadda ya tsara haka abu zai tafi. To ga rushdahu ɗin da abin da aka magana, shiryar da Allah ya ce mun bashi, ga ta nan alaramma, mu tai mu je.
إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون.
إذ قال لأبيه, yayin da ya ce ma mahaifinsa. Ya ku yan uwa ma yan uwa uwayenmu, ashe ɗana wa uwa nasiha, ɗana wa uba nasiha. In ma Allah ya baki ɗan da kai miki nasiha, ki wa Allah godiya. Wata nata bai iya komi ba in ba shan shalsho ba, wani giya ya ka sha, wani sata ya kai, ina fata an gane, wani kayan mutane ka ɗauka, wani bai sallah ma, wani bai mi sallan ma bai yi ba dai yi mata nasiha. To ke ke samu in ki ba daidai ba cewa umma abun gawa a gyara, Allah ya ce ba a yi, annabi ya ce ba a yi. Ashe ke ke samu gata ta wurin Allah. إذ قال لأبيه, yayin da ya ce ma babansa, وقومه, da mutanensa, ما هذه التماثيل, wai wa'annan gumukan, ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون, wai menene wa'annan gumukan da kuke bauta ma? Me yasa kuke bauta ma gumuka? Ku kuka sassaka su, a ice aka sassako, aka zo aka gyara, aka yi musu huska, aka yi baki, aka yi ido, aka yi alamun mutum, kun zo ko aje kuna bauta musu. Me yasa kuka bauta musu? ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون. Yanzu hujja yaka so su bashi. Shi da ma Allah ya bashi hujja can, ya faɗa mun an bashi hujja, yanzu yana son su bashi dalilin su na bautar gumki. Kamar ke yanzu ki ta wurin boka, masu zuwa wurin boka, a ce ta samu wata kaza na nan mai gashin nan mara kyau, a hirkaka aka ce mata ko mai kaza yan bori ko kuzugu, kaza yan bori tana nan, ya ganta, da ka ganta ka ga mahaukaciya, da ka ganta ka ga mahaukaciyar kaza malam. Wai a ce ki kawo ta ki aje, wai matsalolinki za su gushe. Kazar da aka yankewa ita ma ta kasa mai da kanta abin ƙwarai, mi za ta yi miki? Wallahi ba ta yi miki komai. Wallahi ita ma inda ta san tana zama ma goma ta mutu irin yadda take nan, gashin ba kyau, ga ta na wata irin mahaukaciya, me za ta yi miki? Ba ta yi miki komai. Ke kaza Allah ya yi muna, ya yi ta dan mu yanka a soya mu ci, kawai mu ci, ba abin da za ta yi miki. Ya ce ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون, wa'annan gumukan me yasa kuke bauta musu? لماذا تعبدون هذه الأصنام, me yasa kuke bauta ma wa'annan gumakan? To ba su da dalili, amma za su yi hujja da an gada. Eh to ai wanga lalurar gadawa an kai, tun da an gada sai an yi. To mi suka ce mai malam?
قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين.
Qalu wajadana aba'ana, sai suka ce ai mun samu uwayenmu kakanni da kakanni, laha abidin, su suke bauta ma. Da haka mu dalilin mu, tunda mun isko uwayenmu da kakanninmu suna bauta ma waɗanga ababen, to babu wanda ya isa ya hana mu bautar su. Da haka shi a dalilin mu, mu kawai mun ga ana yi za mu yi, tunda uwayenmu suka yi za mu yi, tunda kakanninmu suka yi za mu yi. Wannan baka al'ada har yanzu tana wahal da mu har yanzu. Sai ka shigo ga gida ka ce kana son aure, su ce to mu al'adar gidanmu, ba wa tsarin musulunci ba. Abin da za su ce ma, to mu al'adar gidanmu, duk wanda ka so auren yarinyar gidan ga al'adar mu sai yana binta. Kuma al'adar ƙarshen ta sai ka isko ta saba ma umarnin Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma me wai saboda sun isko kakanni da kakanni wai haka nan aka yi, dan haka kuma za su riƙe su ci gaba da yi. Wannan ba daidai ba ne. Qalu wajadana aba'ana, suka ce mun samu mahaifanmu, uwayenmu, kakanni da kakanni, laha, ga wayannan at-tamathil. Wannan ha'u ad-damir ya'udu ila at-tamathil, Zai koma na wurin wayancan gumakan. Laha abidina, ai akifuna, su suke bauta ma. Da haka mu ma mun ka bi sahunsu, muna bauta musu. To waɗanga gumakan da suke bauta ma ba su cutarwa, ba su amfanarwa, ba su ba su kuɗi, ba su talauta su, ba su sa su farin ciki, ba su sa su baƙin ciki, babu abin da suka yi musu, babu abin da suka yi musu. To Annabi Ibrahim alaihi salam an ce ya ce ma babansa, wane ne baban shi? Yanzu ya waɗa ma baba nai, ya waɗa ma mutane nai cewa me yasa suke bauta ma wa'annan gumukan? Suka ba shi hujja na cewa sun gada, sun isko mahaifansu suna bauta musu, don haka shi suka bauta musu. Na farko dai, alaramma, ba mu sunan shi baban Annabi Ibrahim alaihi salam.
وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين.
Annabi Ibrahim alaihi salam, can da aka ce iz qala li abihi wa qaumihi, to nan sai Allah ya to sarihatan ko sarahatan yana faɗa muna wane ne mahaifin Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah ya ce wa iz qala Ibrahim, ka tuna ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yayin da Ibrahim alaihi salam iz qala li abihi, ya ce ma mahaifinsa Azara. Dabo da wasu na towa suna ta kare-kare, ana kawo wani suna a ce wai Azara ba shi abbabansa ba, wai kaza kaza. Allah ya ce ga babansa, ka ce ba shi abbabansa ba. Azara shine mahaifin Annabi Ibrahim alaihi salam. Sai ya ce ma baban nashi, ya baba, yanzu atattakhizu, kana riko, kun ji irin maganar, atattakhizu asnaman aliha, yanzu baba kana riƙon gumaka su a allolinka, gunki abin da aka sassaka, butun butumi ya za abin bautar ka ya baba. Kun ji da magana mai kyau. Ku ko yayan zamani, in za a wa uwa nasiha, ko za a wa uba nasiha, ko za a wa wanda babba nasiha, za a yi mai nasiha a matsayin kana ƙarami da kalamai masu kyau, maganganu masu taushi. Kar ki zo ki iske babba ya yi abu don ke sani sai ki ce ke amma dai an yi ƙatanyar jahila. La haula wala quwwata illa billah. Ba a haka ai, ba za a saurara ba. Magana aka yi mai kyau, in umma ta ya umma, in baba na ya abati, in anti ta ya anti ta, ya babba anti, ki kashe ta da magana mai kyau, sannan ki ce mata ai anti ko wanga abin da aka yi shari'a ta ce kaza, ta ce kaza, sai ta fahimce ki su saurara, kuma sai ta yi aiki da abin da ke faɗa. Ya ce atattakhizu, ya kai babana, yanzu za ka riƙe asnaman gumuka aliha, su ne allolinka? Ya ce kai baba, inni araka, ni fa ina ganin al'amarin ga naka, ina ganin al'amarin ga naka, wa qaumika, da mutanenka, fi dalalin mubin, wallahi akwai bata mai nisa tsakaninku, kun yi bace, bata bayyananna, bata bayyananna. Ku zauna kuna bauta ma gunki wanda bai halice ka ba, bai baka ci, bai baka sha, bai baka lahiya, bai azurta ka, bai tsiyata ka, bai kashe ka, bai raya ka, bai da wuta, bai da aljanna, bai iya magana, kai komi bai iya yi. Akwai bata da ta wuce ka bauta ma wanda bai iya komi, wanda da za ka zo mai da matsala bai ko san kayi ba, bai ko san kayi ba. Annabi Ibrahim alaihi salam da suka ce mai haka, mun samu uwayenmu don haka shi yasa muke bauta mata. Sai wani wuri yake ce musu, shin wai waɗanga abun da kuke bauta ma suna cuta muku ko suna amfana da ku ko suna cuta muku? Alaramma. Duk wanda kawo.
قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون.
Sai ce, Yanzu kuna bauta ma abin da la yanfa'ukum shay, la yadurru, la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum, abin da bai iya amfanar da ku komai, wala yadurrukum, kuma bai iya cuta muku. Yanzu dunnan mai yiwa ga munan bayin Allah, mun to muna jin magana Allah, kuma muna ɗauke da azumi. Wa muka wa azumi? Wa samu ya azumi? Kai in ba Allah ba samu ya azumi gaba ɗai? Wallahi shi dai muka wa azumi gaba ɗai, shi dai. Kuma mu hankuri mu kishan ruwa. Ke kai ku ce Allahu akbar. Wallahi muna da imani, wallahi muna da imani. Ah, to in babu imani ki shige ɗaki ki sha ruwan ki, wasan ke sha ruwa, wasan ke sha, sai ki doke nan gabe kawai. Kawai azumin gayo, azumin gayo, ke sha ruwanki, amma saboda imaninki da kirkinki da jin tsoron Allah, ga ruwa kina ji kina buƙata, amma baki sha ba ke dai. Yau da shugaban ƙasa zai ce mu yi azumi, ya ce 'yan Najeriya na wajabta muku ku yi azumi gobe, ba gobe Litinin ba masalan, ya ce kuma duk wanda aka ga yana cin abinci mun sa a kama shi, a shi kenan ba matsala. Azumi za a yi, azumi za a yi. A kowa dai zai kame baki ne waje, kowa zai kame baki ne a waje, tunda dai ɗan sanda dai ba a tura ta gidanki a ce ta tsare ki, kuma ko an ce ta gidan ta zauna, tana bin kiwo ce, tana bin kiwo ce, sai dai ki kawo mata kujera farfajiyar hilin gida, ki ce to zauna. In ki tashi shige ya saki kwankwaɗi ruwan ki lahiya lahiya, sai ki to ai ta hira. Shikenan. Ashe kai imaninka da Allah shi yake gadinka, kana jin tsoron Allah, ko babu kowa ka san Allah yana ji yana gani. Amma da Allah dan ka taho gaban gunki ka sha, ya san an yi? Ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum, abunda bai amfanar da ku komai kuma bai cutar da ku komi. Annabi Ibrahim ya ce uffil lakum, tir da ku, tir da ku, wa ma ta'buduna min dunillah, da abin da kuke bauta ma wanda ba Allah ba, da ku da abin da kuke bauta ma duk tir da ku. Kuna halitta Allah, Allah ya muku ido, ya yi muku hannu, ya yi muku hanci, ya yi muku baki, ya yi muku kai, ya yi muku ƙawawu, duk abin da aka buƙata yi. Wai a to yanzu a ce kuna bautar wani itace. Afala taqilu? Missa ba za ku yi hankali ba? Missa ba ku da hankali? Afala taqilu? Me yasa ba za ku zama masu hankali ba, ku gane abin da ya kamata ku yi? Ashe nan muka son mu gano da ni da ku gaba ɗaya, duk abin da za ki bauta ma, ki gane wanda yana iya kuranye miki matsalolinki, wanda ya sa miki rayuwa, wanda ka azurta ki, wanda ka iya talauta ki, wanda ka baki lahiya, wanda ka jarraba ki da rashin lahiya, wanda adda wuta, wanda adda aljanna, wanda in ki shiga matsuwa kikirai yana ji, wanda in ki shiga matsala kikirai yana ji. Yau da za ki zo wanga iccen ki zauna ki ta kira ne, icce, icce, ban da kuɗi, ban da kuɗi, ya ma sa an yi. Ke ga sai a ce a kai ta Kware, ita ce mahaukaciya, ba ta da hankali. To don sun ce qalu wajadna aba'ana laha abidin, sai ya ce musu mi malam?
قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين.
Qala, sai Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce musu, laqad haqiqa kuntum, kun kasance, antum, ku masu bautar gumaka, ku dinga da nika magana da ku, wa aba'ukum, da mahaifanku da kuke magana, tunda kun ce kun samu mahaifanku, uwayenku, kakanni da kakanni suna bautawa, to ku da ni isko, ku da nake gani, da nake magana da ku, ku da uwayenku, haƙiƙa kun kasance fi dalalin mubin, kun kasance cikin ɓata bayyananna. Wallahi wannan abun da kuke bauta ma ɓata ce. Ya ke mai zuwa wurin 'yan bori, ya ke mai alaƙa da bokaye, ya ke mai alaƙa da aljannu, ya ke mai alaƙa da 'yan duba, wallahi su ma ba su iya wa kansu komai. Ba abun da za su yi miki wanda Allah bai miki ba, ba abun da za su kawo miki wanda Allah bai baki ba.
Ba su iya baki kariyar da Allah bai baki ba. Shine Annabi Ibrahim yake waɗa musu cewa waɗanga gumukan da amfani komi duniya da lahira. To magana ta fara ɗaukar zahi. Yanzu suna ganin Annabi Ibrahim yana magana abin kamar wasa-wasa ne, kamar wasa-wasa ne, abin ba wasa ba ne. Sai suka tambaye shi, sai suka ce,
قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟
Qalu, sai suka ce mai, a'a, shin wai aji'tana bil haqqi, haka na ko? Ka zo mana da gaskiya haka ne? Wai yanzu abin da ka zo mana cewa mu bar waɗanga gumukan mu koma ma Allah guda na sama, shi kaka ni ka zo mana da gaskiya? Shin am anta minal la'ibin, ko kana wasa ne, kana cikin masu yi muna wasa? Shin wasa haka yi muna? E, magana wargi ta wuce shi, yanzu mu gane abin da haka nihi. Shin da gaske haka nihi wai mu bar waɗanga gumukan namu mu je mu bauta ma Allah, ko ko wasa ce ka kai muna? Am anta minal la'ibin. Annabi Ibrahim ya ce, a'a, ku jaye maganar wasa, ku jaye maganar wasa, ku jaye maganar wasa. Maganar gaske ce ni kai, maganar gaske ta ni kai. Wai kun san kuma shekaru ne ko da yake ga rigimar, ko da yake ga rigimar da su, shekaru ne nawa? Malamai sun samu saɓani ga shekarun, ga abin da suke kawowa. Wasu sun ce shekara ta 16. Shekara ta nawa? 16. 16. Duk wanga rigimar da yake da su shekaru ne 16. Wasu suka ce a'a, wanga rigimar ko da yake wanga rigimar da su shekaru ne 26. Wayannan ruwayoyin guda biyu su ne aka samu. Ko dai 26, shi wanda ya kawo 26 mutum guda ne. Wayanda suka kawo 16, 16 su a biyu, su a mutum biyu. Don haka sai ya ce musu ku ja maganar wasa. Ya ce a'a, ba wasa nake ba, da gaske na zo ina gaya muku wa'annan ababen ba abin bauta ba ne. Sai ya ce musu mi alama?
قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين.
Na'am. Sun ce aji'tana bil haqqi am anta minal la'ibin? Sai ba su ansa, ya ce qala bal, ya ce a rabbukum, Ubangijinku kam, rabbus samawati wal ard, Ubangijin sammai da ƙasai, ba wayan ga gumukan ba. Qala bal rabbukum rabbus samawati wal ard, wanda ya gina sama, wanda ya tsaye da sama bila amadin, babu ginshiƙai, ya tsaye da ƙasa ba ta juye da mu ba, muka yi yadda muka so. Annabi Ibrahim ya ce shi ne Ubangijinku. Qala bal rabbukum rabbus samawati wal ardi allazi fatarahunna, wanda ya ƙaga su bai gani ga kowa ba, bai koya ga kowa ba. Kalmar fatara, wanda bai kalla ga kowa ba, bai gani ga wani ba, yayi shi ya ƙirƙira abinai, shi aka ce ma fatara. Wanda ya ƙaga yin abu, amma in ka ga wani ya yi kai, ba a cewa fatara, sai dai a ce sana'a. Ya ce kuma ku bari in faɗa muku, wa ana ala zalikum, ni akan wannan maganar cewa Allahn da aka bauta ma, wanda ya ƙaga sama kuma ya ƙaga ƙasa, ala zalikum mina shahidina, ni tabbace nake na yadda Allah shi ake bauta ma mai sama da ƙasa, ba gumuka ba. Tau, yanzu yana magana da waɗanga mutanen. Kuma Annabi Ibrahim yana da manuwa a rayuwarsa, yana da manuwa. Ya haƙe duk zai zai wa'annan allolin ya kashe su. Dan allolin ba gudana ba. Eh, Allah ko ya ga bane, wani na iya kashe shi, ai ko an ga bane ko ba riƙi kowa ba. To sai yayi alƙawalin cewa watallahi.
وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين.
Sai Annabi Ibrahim, malamai suna kawo sanda yi wannan maganar ko alaran mu maje ta kuma Suratul Safat. Fa nazara.
فنظر نظرة في النجوم
Yace ni
فقال إني سقيم.
Ci gaba.
فتولوا عنه مدبرين.
To tsaya nan. Nan malamai suka ce shi baba Annabi Ibrahim alayhi salam Azara suna da wani biki da suka yi na kafircinsu ranar idinsu zuwa bautar tauraru, wanda ranar idi ce a wurinsu. Sai ya ce ma Ibrahim, dama Allah ce ya tsare shi ko? Ya ce Ibrahim, da ka je wurin bukukuwanmu da ka ga abin burgewa, ka je ka ga yadda muka yi, kaga kenan bai zuwa. Sai ya ce Ibrahim, da za ka je wurin bukukuwanmu, kai da ka ga abin burgewa. Ya ce ko baba? Ya ce eh. Ya ce tau. To Annabi Ibrahim alaihi salam ran da za a tahi an yi to shi ma sai ya hito, an yi to ya hito, za a tahi wurin bauta irin tasu ta kafirci. An yi rabin tahiya sai Annabi Ibrahim ya faɗi da gangan, da gangan ya faɗi sama hanya. Kuma faɗuwar da ya yanzu babu mai tsayawa don kowa ya shirya zai na wurin bauta alloli. Sai ya wada ya ce bai da lahiya, duk wanda to ce kai ta sai ce ban da lahiya, sai a wuce a ƙyale shi. Ashe akwai target. ‘Yan uwa, ki yi target a rayuwa. Duk abin da baka da tsari, baka da target, ba za ka yi achieving goal na rayuwarka ba. Yanzu wata yanka ce tana son wasu, yanzu tana cewa ba tana cewa mutum wata addu'a ta yi aure ba. In ka tambaye ta me yasa ta son ta yi aure, iya za ce ma in ji daɗin rayuwa. Wallahi da sai ke kuka in ki ta da haka dai. Wallahi da haka dai ki ta yi, ba shi ba ne kawai. Akwai abubuwan da Allah laƙe wanda su ya kamata ki duba, ba wai a ji daɗin rayuwa ba kawai. To da aka yi haka sai fa nazara nazaratan fin nujum, sai Annabi Ibrahim alaihi salam yayi kallo, ya kalli tauraro, sai ya faɗi. Fa qala inni saqim, sai ce bani da lafiya. Kwatawo sai ya tafi ya bashi. Kai me yasa ce ban da lafiya? Kwatawo sai ya tafi ya bashi. Fatawallau anhu mudbirin, sai suka juya suka tafiye su, aka bar shi nan yashe, ana ganin bai da lafiya, bai iya tahiya. To alaramma, koma waccan ayat, watallahi.
وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين.
Sai malamai masu fasara masu kawo kissa suka cewa bayan duk manya-manya sun wuce wurin bauta, sai masu rauni da ba su iya komai, ba su iya mai komai, sai ya ce musu, ya yi musu rantsuwa, ya ce watallahi, ina rantsuwa da Allah. Ko ana rantsuwa da ta'un, ka ce wallahi ko ka ce tallahi ko ka ce billahi. Sai ce watallahi, ina rantsuwa da Allah. Masu rauni na suna nan suna wucewa yanzu wanda ba su yi mai komi. Ya ce la'akidan na asramukum, wallahi sai na kulla ma allolinku gumukanku makirci, sai na kulla musu makirci, sai na halaka su. Ba da an tuwallu mudubiri, bayan kun wuce kun banni zan koma. To ko da kowa ka zuwa kamin ka ta wurin bauta can, su wayannan gumukan kowa zai je ya dafa abinci da namu da kaji, kai abinci mai kyau a rama, a kai ma gunki a aji gaba ne. Wai gunki zai sa albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai kuwa Allah godiya da Allah ya sa muku imani da tauhidi. Wai gunki zai sa albarka, wanda bai iya magana, bai ci, bai gani, bai ji, bai iya tahiya, kai shi ma bai iya wa kai ne komi. To za a kawo abincin cuka a aji, kowa ya kawo gida. E, kamar nan ya yi sallah ba ana dawa abinci ana kai ba, To shi wajibi na can ana dawa abinci a kai wurin alloli gumukansu. Sai aka kai abincika an ka aje, ga namu nan gabansa, sai dai kuda su bi, gunki kan bai san abin da zai yi da su ba. In an dawo kuma to a ɗauka a ce gunki ya sa albarka. To da Annabi Ibrahim ya ce watallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirina. To wayan ga masu rauni sun ji ga maganar, sun ji cewa zai kulla musu makirci. To arama kuma safati faraga.
فتولوا عنه مدبرين. فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون.
Yanzu kowa ya wuce, sun wuce wurin bauta sun tafi, an bar Annabi Ibrahim shi dai. Annabi Ibrahim sai ya dawo, faraga ila alihatihim, sai je ya shiga, raga ai dakhala, an bai da maganar, sai ya shiga ila alihatihim, zuwa ga gumukan da suka riƙa matsayin allolinsu, a aje musu abinci. Shi babban nashi kalan abinci daban ne, ƙananan ba su cin mai ba, nashi ya yi haɗa kaya, shi na hira daban aka kai mai, sannan saura a kai mai gwargwadon girma nai. Da ya ta ga abinci ko ina gashi nan birjit. Kala ala takulun, sai ce ma gumakan ba ku ci? To ku ci abinci mana. A ga abinci an kawo, a ci abinci mana. Ala takulun, za su ci? Suna jin magana te? Dama wauta ta wawaye, mahaukata, marasa hankali. Iccen da ka sassaka shi zai zama Allah? Shi zai iya maka maganin matsalolinka duniya da lahira? Iccen da ka sassaka, da yana wa kai ne magani, zai bari ka sassakai? Ai ba zai bari ba. Faraga ila alihatihim faqala ala ta'kulu. Ba za ku ci ba? Ku ci abinci mana. Annabi Ibrahim ai ya san ba ci ko bai sani ba? Ya sani. Sai ce musu mi kuma?
ما لكم لا تنطقون.
Ya ce, shi wai me yasa ba ku magana? Ku yi magana mana. Ba ku ce yana magana? Annabi Ibrahim ka tambaye su, ai ya san ba su yi, yana son ya wautar da wa'ancan. Ya ce ku yi magana mana. Ma lakum la tantiqun. Ma lakum la tantiqun. Me yasa ba za ku yi magana ba? To me musu?
فراغ عليهم ضربا باليمين.
Dama ya to da ɗan gatari ne, gatari na sarewa. Kawai Annabi Ibrahim alaihi salam ya samu gumukan nan ya sassare su gaba ɗaya kaf, sai ya bar ogan. Ya bar oga, ya ce to kai oga ba a taɓa ka. Sai ya kawo gatarin ya rataya ma oga. Kuna fahimtar maganar? A kalli maganar. Duk ya sassare sauran gumuka, tunda ya ce su ci abinci sun ƙi ci, kuma ya ce su yi magana sun ƙi magana, kuma an ce alloli na. Sai Annabi Ibrahim ya ce to ni kan na gane ba alloli kuke ba, wannan shegantaka ta. Ya sa gatari duk ya sassare su, sai ya bar boss ɗin kawai, sai ya rataya mai gatari. Sai Annabi Ibrahim ya tahiya. To shi na can, watallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu. To ci gaba wacce aya.
فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون.
Faja'alahum juzazan, sai Annabi Ibrahim ya sa su guntu guntu, ya sassare su guntu guntu, kidatan kida, guntu guntu ya sassare. Dama ba iccen maza na ba, ya sama kaf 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 ya gugunce su. Illa kabiran lahum, sai babban nasu, wanda shi a babban Allah da sun kai, sai ya ƙyale shi, ya rata mai gatari. Ko shi me yasa bar shi? La'allahum yarji'una, ko da la'allahum ilaihi yarji'un, ko da za su dawo zuwa gare su, su gane sanadiyar bari ne. An taho da akwai abin da zai kullawa, su gane abin da suke bauta ma bai cancanta su bauta ma ba. A yanzu an taho duk an iske yan ƙanana an kashe, an bar ƙarami, an bar babba, wa kashe su kenan? Kun ban shi maganar? Kun ban shi maganar? Babban Allahnsu da ƙananonin alloli, ko da sun ka taho duk an kashe alloli ƙanana. Babban Allah na nan lahiya lau, wa kashe alloli ƙanana? Babban Allah.
Babban Allah su ya kashe. Da haka babban Allah ya yi kishi, yana ganin ya za a haɗa shi da 'yan ƙanana, sai ya kashe 'yan ƙanana, ya ce ni ɗai, ni ɗai, ni ɗai. La'allahum ilaihi yarji'un. To mu kalla, ga su nan sun dawo, kowa ya taho ɗauka abinci ne, wai alloli sun sa albarka. Ko da sun ka taho suka iske alloli gunto itace sun koma itace, sai bos kawai an rataye da gatari. Kowa ya riƙe baki, hankali ya tashi. Ni suka ce, alaramma?
قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين.
Abun ya samu. Kalu, sai suka ce, man fa'ala hadha bi alihatina, waye muna wannan aikin ga allolinmu? Yanzu da Allah tunna akwai hankali ko babu? Babu hankali ai, babu. Yanzu Allah ko Allah wani ya sai to ya taba shi? Wallahi kun ga rashin hankali. Man fa'ala hadha bi alihatina, kuma allolin ba ko guda ba, waye yi muna haka ga allolinmu? Innahu, lalle ko duk wanda ya muna wannan aikin, shi ya kasance lamina zalimina, lalle ya kasance cikin azzaluman mutane. Ya zalunce mu, ya cuce mu, kun dai cuci kanku. Yanzu wanda bai hana a kashe shi ba, don Allah yana hana a kashe ka? Wanda bai wa kai ne minti bai wanda bai wa kai ne magani ba, yana iya miki magani? Innahu lamina zalimina. Can ba bayan sun wuce yana cewa watallahi la akidanna asnamukum ba. To wasu sun jiya, sai wa'annan da suka jiya sai suka tseguma magana, sun ka ce,
قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم.
Sai suka ce, a kai, sami'na fatan, mun ji matashi, wani saurayi, yazkuruhum ya'ibuhum, yana aibanta allolin nan namu. Mun ji yana aibata su. To tun da muka ji yana aibata su, ana ce mai Ibrahim, da haka mu muna zaton shi ya zo wannan aikin. Wannan ayat sami'na fatan arama, an yi ruwaya daga ɗan Abbas, ya ce Allah bai taɓa aiko manzo ba face matashi, ba a aiko tsoho, ba a aiko me, ba a aiko tsoho. Allah ya ce ai ɗan abu ya sake cewa Allah bai taɓa ba wani mai ilimi ilimi ba face an ba shi shi yana matashi. Kuna fahimtar maganar? Idan an tsuwa ba a samun ilimi mai yawa, sai dai a samu na ibada na ɗan kwatantawa a tafi. Amma in ana son ilimi ya taru, tun kurciya aka tara shi. Ya ku matasa maza da mata, ya ku matasan mu mata, don Allah ku tsaya ku yi karatun ga da gaske. Mu muna son wata rana ba mu za a yi rigima da mu ba, ku ne masu wannan majalisi. Wallahi muna son Allah ya hitan muna da wayanda za su riƙe irin wayannan majalisai din. Ku yi duk abin da ya kamata, ba sai mun taho ba, ba sai maza sun taho, sai ku yi. To amma sai an tsaya an kahu, to ana da kurciya, ai karatu sosai. Yuqalu lahu Ibrahim, ana ce mai Ibrahim. To yanzu sun ji abin da ya faɗa, kuma ya musu aika aika ga abubuwan da suka bauta, kuma yanzu an ba su like cewa yana aibata allolinsu. To yanzu maza maza, ai hukuma na da ƙarfi ko ba ta da ƙarfi? A gwamnati babba ce, ta ce a kawo wani shi. Ana nan ma.
قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون.
Sai suka ce to a taho da shi gaban jama'a, kowa na nan, duk a tara jama'a ta a taho muna da shi idon mutane, kowa na nan, la'allahum yashhaduna, kowa in shi yayi, kowa ya ce da shi yayi, dan mu san irin hukuncin da za mu yi masa. Allolinmu an sare allolinmu, an kashe allolinmu, an ci muna mutunci ga alloli, ai za mu yi mai kaskanci, za mu wulaƙanta shi gaban kowa. To ya an kai adama?
قالوا فأتوا به على أعين كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
To ga Annabi Ibrahim nan, ga nan kowa ya kalla, gashi ne ya zo gaban su, ga su nan an taru, manya sun taru, kowa ya taru. Ga Annabi Ibrahim na an zo da shi. Kalu, sai suka ce mai cikin izza da ji, a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Wai kai ɗin ga Annabi Ibrahim, kai ne kai muna wannan aika aika, ka kakkashe muna alloli? Kai kai muna wannan mugun aiki ga alloli? Annabi Ibrahim cikin natsuwa da rashin tsoro da jajircewa sai kalle su ya ce, a qala bal fa'alahu kabiruhum hada. Haka ne arma ya ce, a ni ba ni ne musu wannan ba. To suna waɗin wanda ya yi, sun san wanda ya yi. Kai, Allah wadaran wanda ya bauta ma banza wihi. Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha, sai ce kai, babban su yayi musu wannan aikin, ni ba ni ba ne. Wannan babban su dinga shi yayi musu aikin, ya nuna wannan babban gunkin. Duk da malamai suna cewa ya nuna babban ibham nashi haka, ya ce fa'alahu kabiruhum haza. Ka san wanga babban wancan, duk abin da zaka riko yana da ƙarfi ciki. Yana da mi? Yana da ƙarfi. Da zaka cire shi wurin riƙon abu, zaka ji akwai rauni, akwai rauni. Take ana ƙwace maka shi. Take. Ya ce, ai wannan shi yayi wannan aikin. Amma dai fas'aluhum, yanzu don ku gane gaskiya ta, abin da na faɗa muku gaskiya ne, to fas'aluhum, ku tambaye su. Su waɗanga allolin da aka sare, ai ba alloli na ba, to ku tambaye su wai musu haka. Don Allah ya maishe su wawaye ko bai maishe su wawaye ba? Sai ya sake ce musu in, ya taho da nunu shar'iyya, in kanu yantiqina, yantiqun ko? In kanu yantiqun, in suna magana. In suna magana ku tambaye su wai musu wanga aiki. Suna magana? Suna magana? To nan wurin, wannan wurin, qala bal fa'alahu kabiruhum haza. An hakaito hadisi, an ka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi Ibrahim alaihi salam bai faɗi wasu maganganu ba wa'inda a zahiri ana ganin su ba gaskiya ba ne, kamar magana ce ta ƙarya, illa guda uku. Guda nawa? Guda uku. Ta farko, cewa bal fa'alahu kabiruhum haza, babban su yi musu wannan aikin. Wa ya sassare su, ba Annabi Ibrahim ba? Na biyu, cewa ban da lahiya, ban da mi, kuma lahiya telau. Na uku, ke ga waɗanga da fa'alahu kabiruhum haza da inni saqim, duk don Allah yi su. Duk don wa? To wata rana ya tahiya da mata tai, mata tai kyakkyawa ce, son kowa aramma, ƙin wanda ya rasa. Son kowa, haɗaɗɗiya ce. Ya yi tafiya, akwai wani sarki azzalumi. Yana sauka gari ne aka ga wannan mata, sai aka kai magana cewa wani baƙo ya sauka garinka, kuma yana tare da wace mace kyakkyawa, ya kamata a kawo ma ita, ya kamata a kawo ma ita. Sai ce hayya, a kawo ta. Kamin ta taho aka kira mijin, aka kira Ibrahim, ya ce wannan an ce akwai kana tare da wata mata. Ya ce eh, ya kake da ita? Ya ce ‘yar uwata ce. Ya ce mi? ‘Yar uwata ta. A matarka ba ‘yar uwarka ba ce? Sai ce ‘yar uwata ce. Ya ce to shikenan, muna buƙata a kawo mana ita. Sai Annabi Ibrahim ya ce to za a kawo ta, za ta taho. Annabi Ibrahim ya je ya isko ta, ya ce to sarkin gari ya ce a kawo ki, kuma ya tambaye ni ya muke da ke, na ce miki ke ‘yar uwata ce, In ki je kada ki ƙaryatar da ni. Ke kina ji? Wadda da ke aka haɗa a ci mutuncin mijinki, sauna sakara da ke za a zauna. Wata na suna yabon mijinki, ke kina kushe naki, kina kushe naki don kina sakara. Sai ke tashi a ta ɓaci. Kowa akwai nashi matsaloli, kowa akwai masu haɗuwa, akwai wanda ba su haɗuwa. To ki zan mai kame baki, ki bar ɓata naki kullum. Ya ce kada ki ƙaryata ni. Yanzu bayan ƙasa, bayan ni da ke, babu wani mai bauta ma Allah, babu mai cewa la ilaha illallah. Da haka uwata kike. Innamal mu'minuna, alaramma.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم.
Aje ta wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd.
والمؤمنات بعضهم أولياء بعض.
Shikenan, ya uwa ta ce a addini ta ya cika. To nan za mu kwana, za mu ji yadda za a yi karafkiya za ta tai da yadda duk za a yi har zuwa inda za a shiga wuta da sauransu, zuwa dai mu kare. Lokaci ya yi, nan za mu kwana insha Allah, sai gobe mu dora. Abinda muka faɗa daidai daga Allah ne, inda muka yi kure daga gare mu ne. Muna roƙon Allah ya share shi a zukatan mutane, ya sa abinda a daidai ya ba mu iko aiki da shi, ya amfana da shi ga zukatan mutane. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafsirin Alƙur'ani mai girma muka saurara daga bakin malaminmu a Sheikh Alhafiz Imam Alaramma Awwal Adam Ƙaurar Sani, tare da alarammansa Bashar Hamza Giga ne. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da malam da alarammansa da duk wanda ya yi ruwa ya yi tsaki don ci gaba wannan tafsirin, Allah ka biya mu kowa buƙatocinsa na alkhairi. Allah ya kare ku da maƙiya da mahassada. Duk masu son ci gaban wannan tafsirin, Allah da waɗanda mun ka sani da waɗanda ba mu sani ba, Allah ka biya mu kowa bukatocin shi na alkhairi.